Ranar da abin ya faru ba ɗan tsaro ta musamman daga gwamnati da ya zo, don har maharba na wurin su ne suka haɗa kai suka yi kawai cikin iko nasu, suka ce ba za su iya bari ana cutaswa irin abu haka suka, amma an riga an cutas kafin nan suka iso. A cikin masu wayan da suka yi na farkon zuwansu, a wanda suka fara harbi a wurin, wato sun zo ne da suka zo suka tsaya. So ɗaya daga ciki ya ɗan hankaro kamar wayannan 'yan cutaswa ne, ba asalin 'yan tsaro ba. So maganan da abin da ya tabbatar musu wannan masu cutarwa, maganan sun yi amfani da harshen Larabci, suka yi harshe aiki da harshen Larabci, nan suka gane kai wannan 'yan cutaswa ne. So dan suka tashi wa suka ɗan a cikin wayanda suka taru a wurin na farko ba su ɗan tsira, amma can a wurin sun kashe mutane. So ta hakan dai wasu sun zo da ku da irin salo na wai ce barawo, in sun ji wani wuri wayanda suka je wani inda da ɗan rata ba a gane tafiyan ba, sai ga suna cewa barawo barawo. To in ba dai harbin da aka gane cewa lalle wayannan yan ta'adda ba, amma a cikin lokaci da suka rarraba kansu sun tada operation nasu kusan iri ɗaya ne. So haka nan dai suka sai suka ta cutar da mutane, wanda aka zo aka ya kashe mutane, an kashe mutane ya kai 29, wanda kuma an samu wanda suka jikata dai, wanda dai ido dai ya gani, ba mu san wanda, dun akwai wanda sun watse har yau ma wasu ba sun zo ba, a ba san ko a sun shiga hannu ne, a sun tafi ne kawai jeji ne gudu na tsira, ba a gane ba, su dawo ba har yau. Amma dai wanda dai muka sani dai sun jikata, wanda an kawo su asibiti, banda wanda a gida, amma dai mutane tara ne tukuna.
Eh, to misali a cikin wayanda aka fi kashewa ɗin yara ne ko mata ko maza?
A matasa ne, ba sa sun ce ba su da kansu sun faɗa mutane su mu mun ji suna maganan kar a taɓa yara, kar a taɓa mata.
Bayan gwamna ya je, me ya faɗa musu?
To abin da ya faɗa shine shi dai ya jajinta kamar da abin ya kasance, ya ce zai tabbatar kowa dai ya samu kyakkyawan tsaro, a kwanciyar hankali ta wajen tsaro da yake so ya ƙara karfinta a wancan yanki, a wannan yanki ɗin ta musamman. Sannan kuma ya ce duk wayanda suka rasa asara, suka asaran abubuwa na dukiya, zai iya ƙoƙari ya ga inda zai taimaka, so kowa ya samu so a kwantar da hankali. Wanda ya yi ya ɗan ɗawainiya na wajen abubuwan bizina na maganan masu jinya ne, wanda dai ba mu samu tabbacin isowan hakan ba har yanzu.
To yanzu ku mutanen garin yanzu a wani hali kuke ciki bayan wannan hari da aka kai yanzu?
Eh, lalle ana nan cikin firgice ne. Yanzu haka mutane sun kwakwashi kaya, ko da dai wasu sun kwashe kaya don gudun cewa kar a zo a yi musu sata, don yin abu haka ya faru akwai barayi suna sake biyo baya. So shi yasa ya yi maganan ya ce aka ba da shawaran mai kaiwa a kai abubuwa da ake da suna abinci ne da sauransu wanda mai daraja aka kawo nan cikin gari Gombe. So mutane dai kusan an bar wuri dai kalila ne suke can saboda tsorata.
To amma wannan abu kun jima kuna fuskantar sa ne ko a wannan ne ya zo muku da wani irin salo?
Eh, lalle hakika wannan yanki da aka zo an taɓa zuwa kwanaki an zo an kona da gidaje.